Ya samu mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Don haka ne ma shirin kan gaito masana daban-daban waɗanda suka ƙware akan sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa ɗin kansu da dai sauransu. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin zai tattauna wato muhimman batutuwa. Don haka ne ma muka gayyaci Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda yake masani akan harkan tarihi kuma malamin addinin Islama, mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, kuma mai gidan jaridar na wato jaridar ta Dillaliya da ake wallafa ta a Kaduna. Za mu dan je mu hutun takaitaccen lokaci, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun wato rabin lokaci da muka je mu. Kamar yadda na shaida muku a farko shirin cewa mun karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya da ake wallafa ta a jihar Kaduna. Sannan kuma Malam Ibrahim Gamawa ya kasance wato a masanin tarihi kuma malamin addinin Islama kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran nan na yau da kullum. Hakanan kuma shine da wannan gidauniya da take wayar da kan mutane a kawo da shafi dokokin ƙasa da kuma yin zaɓe da dai makamantansu, wanda suke nan suke takaddama da ita jihohi zuwa jihohi, wanda nake bibiyan su, wanda a satin da ya wuce sun kaddamar da ita a wato jihar Plateau. A akar makallahu, barka da shigowa cikin shirin. To alhamdulillahi, kafin mu zan so mu dan taba wannan batun ita wannan gidauniya da yadda ke gudanar da ayyukanku musamman a nan lokaci, amma dai bari mu fara da wasu muhimman batutuwa din. A makon da ya gabata a wato Dr. Hakim Baba Ahmed ya sanar da ficewarsa daga gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a hukumance, wanda yake ya riƙe wato a mukamin wato mai taimaka mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima kan harkokin wato siyasa, wanda a cikin jawaban nasa da yake ya yi wasu maganganu wanda suka ba da mamaki, wanda yake cewa akwai wata manakisa da ake shirya wa arewacin Najeriya, sannan kuma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karya alkawarin da yawa ita arewacin Najeriya, sannan kuma ya yi gargaɗin cewar babu wani mutumi mahalukin ɗan takara da zai iya yin nasara a zaɓen ƙasar nan ba tare da arewacin Najeriya ba. Kuma ya ce yunkurin cin zaɓe da ƙarfi zai iya kawo rabuwar Najeriya biyu a cikin ƙarshen jawabin nasa. Waɗannan maganganu ban san akar makalla ya kalle su ba.
Wannan maganganu abin dariya ne, ka gane? Wato su mutanen arewacin Najeriya ya kamata 'yan siyasan su fahimci cewa ba fa suna tare da talakawan Najeriya, arewacin Najeriya ba ne. Mun yi mulki shekaru da daman gaske, to amma yanzu mu ne yankin da ya fi kowane yanki talauci, mu ne yankin da ya fi kowane yanki mabarata, mu ne yankin da ya fi kowane yanki na marasa ilimi na zamani.
Subhana.
So mu ne wannan yanki ɗin. So saboda haka dama duk shekarun da ya gabata, shekarun da suka wuce, ƙaho muke riƙewa, waɗansu na tatsa.
To me haka yake nufi?
Abin da yake nufi, mu ke shan wahala ɗin, amma kuma masu jin daɗin suna gefe. Mu ke shan zagi, mu ke shan tsangwama, mu ake matsa mawa, mu ake ɗora ma, ake danganta ma cewa duk wani masifa da ya samu tattalin arzikin Najeriya ko ya samu Najeriya ko ya samu zamantakewar Najeriya, mu 'yan arewa ake ɗora laifin, domin mutanen mu suna mulki. Ka kenan mu muke shan zage-zagen da sauransu. To amma shin su masu mulki a Najeriya suna da kishin talakawan ƙasansu ko a'a? Don duk wanda ya samu mulki kawai, in ya samu mulkin, wato kansa kawai yake duba, daga shi sai 'ya'yansa. In ba don haka ba, ko wata gidauniya aka yi yanzu misali na masu 'yan bokon arewacin Najeriya, 'yan bokon arewacin Najeriya, to da an rage mabaratan nan da sauransu. Amma su abin da ma suke buƙata, a yi baran, a yi rashin aikin, a zo ƙofar gidajensu ana cewa ana musu maula, ana yin roƙo da sauransu da sauransu. Da an bi ta wani resident da ya taba zama a Kaduna a lokacin Turawa, ya taba zuwa wato wata fada a nan yankin mu haka. Tun daga Kaduna ya ce a gaya sarki zai zo, shi zai kawo ziyara. To amma abin da yake so a A yanka kaji guda uku a kawo masa su wajen da za a tarbe shi.
Na'am.
Ya ce ɗaya a fige ta gaba ɗayanta, ɗaya kuma a ɗan yayyagi gashin a bar wani, ɗaya kuma kar a taɓa gashinta, amma dukkan su yankakku.
Na'am.
Da Bature ya zo ya hau kan duro ko kuma ya hau kan abin da zai jama'a, abin da yake da tsawo, ya yi jawabi, sai yake cewa ga sarki nan ya daɗe, ya yi awa da awanni yana jiransa, don lokacin Land Rover ce kitika da wuya take tafiya da sauri.
Jawabi.
To shine sai yake cewa ya mutanen, ya ambaci sunan garin, yake cewa ku talakawan wannan garin, bari muna ina ba ku shawara. Ya ce da nan garin da arewa baki ɗaya ina ba ku shawara. Ya ce wannan karatunmu na boko ya kamata ku rungume shi, karatunan da muka kawo shi ne zai zama muku mafita a nan gaba. Ya ce domin saboda idan kuka yi karatun nan na boko, yake cewa to kun ga sarki yanda ya zo ya awa da awanni yana jira na, to sai ya zo yana jiran ɗan talaka ma. Kai ka zama kai ne ka maye gurbin mu ba mun tafi mun bar ƙasar nan.
Shi baturen yake wannan jawabi.
Eh, yake faɗa haka, in dai kuka yi wannan karatu namu na boko. Ko bari in ba ku misalin ku, ba yanzu ko ake walakantawa ba? Ya ce eh. Sai ya nuna kazan da ba a taɓa gashin ta ba, ya ɗaga ta, ya ce menene me wannan? Jama'a suka ce kaza ne. Ya ce ba ku ƙarasa ba, yankakkiyar wanda aka yanka ko? Suka ce eh. Ya ce to gashin tana jikinta, asirin ta na rufe? Suka ce eh. To ya ce to haka ɗan talaka zai zamanto. Ya ce kamar yadda sarki ya zo ya jira ni yanzu da fadawansa duka, to haka wata ran talaka sai ya zo ya jira ɗan a sarki sai ya zo ya jira ɗan talaka a nan wajen. Ku yi karatu, ku yi karatu, ku yi karatu. Aka ce yana na ta sau uku. Sa'an nan sai ce to shi kuma kai ko kuma sarakuna waɗanda kuke sa ake cin mutuncin a, ya ce ko kuma fadawa da dogare da sauransu da ake sa kuke zuwa gidajen talaka kuna cin mutuncinsu akan haraji da sauransu. To bari in gaya muku abin da za ku zama a nan gaba in 'ya'yan talaka sun yi karatun boko. Ya ce sai ya ce a ɗauko masa wannan kaza ɗin wanda aka fige ta gaba ɗaya. Ya ce haka za ku zamanto huntu. Ya ce ba kuna mana ikirari huntu ubangijin mai riga ba? Ya ce to ku za ku zama huntu amma bayin mai riga.
Na'am.
Ya ce sai kun in ɗan talaka ya yi karatu sai kun taka mil guda kun je gidansa kuna masa maula, domin saboda ya yi karatun nan namu na boko da muka kawo. Ya dubi sarakuna ba bai ji nauyinsu ba, da sarki babban da kuma dagatai da hakimai. Ya ce to ku kuma da kuke tura yanzu ana walakanta 'ya'yan talakawa, ana ci musu mutunci, ana walakanta talaka, ana ci musu mutunci, wa'insu ma don saboda tsangwaman haraji da kuke dora musu har su hijira su tafi wani waje. Ya ce to ga abin da za ku zama in ɗan talaka ya yi karatun boko. Sai ya ɗaga wannan kaza wanda aka fige cip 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 aka bata a fige nan a barna.
Kaza.
Ya ce a wannan kaza take? Aka ce gata. Ya ce ba a tona asirinta gaba ɗaya ba, an mata tsaraici ba a kuma bata da tufafinta ba. Ya ce to haka ko kuma sarakuna za ku zama. Ya ce sai sarki ya mutu ana fadanci a wajen ɗan gidan talaka don ya naɗa wani daga cikin sarakuna, ya naɗa ɗaya daga cikin 'ya'yan sarki. Ya ce abin da kenan, abin da ya faɗa masu kenan. To daga jin wannan su wa'annan shugabannin arewa gaskiya ya taimaka musu wajen yin biris da juya baya akan yadda 'ya'yan talaka za su yi karatu.
To.
Sai ya zamanto lokacin da an kaɗa an raya, sai kaga in soja za a ba da, sai kaga sarki ya ba da ko ɗansa ko ɗan gidan within tsakanin fadan dai. To haka aka yi ta yi.
Na'am.
Shi yasa za ga a da gwamna kaza ɗan sarki wane ne, gwamna kaza ɗan kaza ne. A ta ka duba gwamnan arewa ma bayan da aka yi juyin mulkin farko za ga ɗan sarauta ne.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wa'annan abubuwa. To kuma har yanzu za ka ga idan shugaba ɗan arewa ya hau, ba wai damuwansa ba ne talaka ba. Mafi yawa damuwansa a'a, ba wai shi ma talaka abu nan ba. Ya yarda a zo gidansa a yi masa fadanci, ya yarda a zo a yi masa bambaɗanci, ya yarda a zo a yi masa tumasanci. Amma da za ka je ka tambaye shi ka ce masa, shi ma bakin da yake samu, da za ka je ka tambaye shi ka ce masa, in ka ce suna ne a zuciyarsa zai ce ka dubi wawa yanzu ya bai matarsa tana da ciki na wata 9 bai sani ba sai yanzu yake tambaya na. Anyway, ga ɗan abin da zan baka. Amma idan ka zo ka ce masa boko ne, zai kawo maka dalilai masu yawan gaske. Maimakon ya ce masa ‘ya'ya nawa gare ka yanzu, ka bani biyu ko ɗaya in biya musu kuɗin makaranta daga sakandare ko daga firamare zuwa university, ba zai gaya maka wannan ba, domin in ya faɗi haka ya san ɗanka zai zo ya gogayya kafaɗa da kafaɗa da ɗansa a nan gaba. Saboda haka shi wannan mai magana a kace masa Hakim ko?
Na'am, Dr. Hakim Baba Ahmad.
Yawwa.
Ga waɗanda suka san tarihi, tunda mu ɗaliban tarihi ne, mun san irin zaman da ya a matsayinsa na PEMSEC a Federal Secretariat, wanda yake ko ganin ka yi kana wulgawa a wannan wajen, sai ya kira ka ya ci maka zarafi. Ba ruwansa kai dan arewa ne ko kai dan kudu. Bilhassali ma yana dan sassauta a mutanen kudancin Najeriya wannan lokacin.
To me yasa?
Flow din da yake a shi kawai yana ga shi Mulki, eh, ƙwarai da gaske.
Izza.
Mulki, na san akwai wanda suka yi kwata da shi akan wannan al'amari ɗin. Shi kuma kansa bai isa ya ce ba haka ba ne. To kaga kenan, maimakon inda ya ganka ya ce to ya tafi aikinsa, kai ma ka tafi naka, tun da PERM Sec ai mafi yawa a cikin ofis yake ko? Kuma a duk ofis ɗin mutum ɗaya kawai zai fita ya gani ko mutum biyu, ko dai ya je ga minista, ko ya je ga head of service, ko ya je ga sakataren gwamnati. Ba su mutum huɗu ba in ma wayanda suka fi shi. To saboda haka, amma dai da ya fito, kai ma aikin ka ya kawo ka, kawai game da kai a bakin lift, to fa sai faɗa, sai masifa, sai dai zamanto har gaba ɗaya jama'a suna gudun su ci karo da shi a wannan sakatare ɗin. Yau kuma da yake al'amarin ya ɓaci masa, to shine yake ce maka wai za a yi Najeriya ta kowa da kowa ne, Malam Abdul Fatah. Da abin da talaka, shugabannin arewa ya kamata su koya ma talakan arewa shine yadda za su rayu a ƙarƙashin opposition. In su ne 'yan adawa, yaya za su rayu? Haka haka kabilar Ibo suka yi. Yanzu sun yi shekara kusan 40 bayan Nnamdi Azikiwe, bayan Aguiyi Ironsi da Nnamdi Azikiwe, ba su sake samun shugaban ƙasa ba. Kuma amma yanzu in ka ce za ka kai physical cash ma wanda kadara za ka ce ma sun fi Yarbawa kadara. Amma haka suka tashi suka ce, to kun ga mu fa, tunda an yaƙi, waɗansu mu sun jawo mana, kuma ba za mu je mu tsaraitar da kanmu a kasuwa ba, to yanzu mu ɗauki hanyoyin da za mu wato dawo mu dogara da kawo kanmu, kama abin da Balarabe ke cewa adamul itimadi ala gairi.
Dogara da kai.
Suka yi gamayya a tsakaninsu. Wanda ya san lokacin da aka gama yaƙi, duk ɗan garuwa na Legas wanda ke tura bairo ruwa ya kayi, to ɗan ƙabilar Ibo ne. To amma aka gwada cewa eh, to ya kamata kuma suka ari yadda Yahudawa ke yi su ɗaukaka mutanensu, su cire mutanensu daga talauci. Sai ya zamanto a yan ku 10 ne a gida, to shi kenan sai ku taimaka, wannan ya kawo 100,000, wannan ya kawo 100,000, wannan ya kawo 100,000, kuɗi ya haɗu miliyan 1 misali. To sai ku ce to yanzu wa za ku fidda daga talauci a cikin mutanen ku? Sai ku ɗauki yaro guda ɗaya, sai ku tura shi, ku je a buɗe masa, a tura shi ya je aiki, ya koyi aiki tukunna, misali ko a shagon ɗan uwansa da ke Barkin Ladi, ko kuma a Akko da ke Gombe, ko kuma a Gamawa da ke jihar Bauchi. Idan ya koya na shekara 5 ko wani abu, shi mai gidan nasa zai sallame shi, sannan kuma family ɗin su kuma za su ƙara masa kuɗaɗe, ko ba gane ba. Ya je shi kuma inda Akko yake, to la'alla sai ya tafi garin Maji Daɗi, wani ƙauye, shi ma je ya buɗe nasa. Yana buɗe shi ma kuma zai ɗauko ɗan uwansa, wani yaro ya yi training nasa. To da haka yanzu ko suna gwamnati ko ba su gwamnati, sai zamanto ba su da damuwa. Yanzu haka ma mafi yawa waɗansu a cikinsu in aka ba su mukamai, to yana ma hana su ayyukansu ne, domin la'alla yana da industry guda biyu ko guda uku, kuma shine kullum yake duba su. Sai aka zo aka ba shi mukami, sai ya dawo Abuja, idansa ɗaya yana can, idansa ɗaya yana nan. Kafin ka ankara za ka ga cewa kamfanonin nasa sun fara yin ƙasa a production. To amma mu namu na arewa, shi so yake fara aikin gwamnati, ya mutu yana aikin gwamnati, kuma ya tafi bai ɗaga kowa ba, ya tafi bai ma abin nan ba. Da ya je sayan mai a Kaduna, almajirai suka zo, a sauka lafiya, a yi menene, kawai sai dai duba, kaɗa fuska, ya ce gashi. Alhali yana daga cikin waɗanda suka jawo wannan mishkila ɗin, yana cikin waɗanda suka jawo wannan mishkila. Kuma Najeriya ta dukkan mu 'yan Najeriya ne. Batun wai Tinubu zai wargaza ƙasa ko zai wannan magana ma ko gidan giya bai dace a je ta ba. Da me zai wargaza ƙasan? Da me zai wargaza arewa? Arewa majority take. Ba wani shugaban ƙasa da zai ci shugabancin Najeriya ba tare da ƙuri'an ɗan arewa ba. To yaushe ne wani kawai zai abu nan? Me yasa bai yi magana irin wannan akan Buhari ba? Duk abin da Buhari ya fara yanzu shi Tinubu yake yin irinsa. Buhari shi ya koya mana ka ɗauko 'yan garinku, ka ɗauko 'yan uwanka, ka ɗauko na jikinka, ka ba su mukami. To shi laifin bambanci ma Buharin da Tinubu, shi Buharin da ya zo ya ɗauki 'yan arewan ya ba su mukamai, ba ma kunyan cewa waɗansu ma sun zaɓe shi. To sai ya ba su, wato ya ba su wuƙa, ya ba su nama, amma sai ya ɗaure musu hannayen ta baya, yadda yake wukar ba za ta yi amfani ba ko da an miƙa naman ta ba, tunda ba za su ga abin da za su yanka ba. To amma kaga da Tinubu ya zo ya yi irin nasa, yanda yake yanzu ba mu da bakin da za mu zage shi. Ya yi irin nasa kuma ya zamanto Ya ba su wuka, ya ba su nama. Saboda aka shekaru hudunsa ko shekaru 8 ɗinsa za su amfani kabilarsa da suka zo yake wakilta a yanzu.
Na'am. To amma a cikin maganganunsu da yake ganin cewar idan har aka yi yunkurin batun maganan sai mutum misali an yi a yi yunkurin misali hari gidan ƙuri'u a wancan lokaci zai iya kawo rabuwar Najeriya. Shin hakan za a iya cewa za a iya
Gaskiya ba zai zama ba. Abin da ya haɗa Najeriya abu ne mai ƙarfi sosai. Ai akwai ana samun sojoji masu zo su kori farar hulan ko sai Najeriya ta wargaje?
Na'am.
Kuma akan samu soja ya kori soja sai Najeriya ta wargaje? Wannan dai kawai zaƙin baki ne da 'yan siyasan arewa suke gaya wa talakawan Najeriya, 'yan arewa, cewa Najeriya za ta wargaje. Yanzu ma misali, wa iyazu billah, ba fata muke ba, muna fata Najeriya ta zama ƙasa ƙarfa kamar Amerika ko German ta fuskacin tattalin arziki, don yanzu muna da yawan da za mu yi wa'annan abubuwan da an kafa mu an ɗora mu akan gwadaben wato bunƙasa tattalin arziki, da za mu zama kamar Germany, da za mu zama kamar American ta fuskacin tattalin arziki, zama kowa in ya farka da safe yana da wajen da zai je aiki kuma da wata a kare a biya shi. To amma ba a gwada mana wannan tafarki ɗin da za mu bi ba. Batun wai Najeriya za ta wargaje kuma ba shi ya kamata ma faɗi irin wannan magana ba, domin shi ya aiki a INEC, ya san bayansa kuma a INEC ɗin ya san yadda aka gyaggyara dokokin jefa ƙuri'a. Ya san yanzu nan dokokin jefa ƙuri'a suna nuna cewa duk wanda ya jefa za a ƙidaya shi, musamman ma BVAS ɗin nan wanda yake kana jefa ƙuri'a, Malam Abdul Fatah, kana jefawa yanzu za a gano cewa ka jefa ƙuri'a. Na taɓa ganin wani ɗan siyasa yana gaya wani ma'aikacin INEC, yana ce masa, yanzu ya za a yi idan muka je jefa ƙuri'a misali a sa BVAS ɗin nan ya slow misali, ka gane? A sa ya ɗan yi slow, ya yi jinkiri haka nan. Sai mutum ya ce masa, ranka daɗe, in gaya maka hanyar da zaka ci zaɓe kawai in kana so? Ya ce eh, faɗa mini. Sai ya ce masa, to ka je ka kira talaka su zaɓe ka, ka ce musu zaɓe ka. Ya ce misalin abin nan da kake gaya mun, ba kana da calculator ba? Ya ce to idan ka ce mata 4 sau 4, kana jin akwai da za ka yi jinkiri ba za ta gaya maka ba?
Babu.
Ya ce to yanda ka gani ɗin nan a matsayin ma'aikacin INEC yanzu, idan na je na taɓa BVAS ko na dakatar da ita, ina yi za ta ɗauki hotona da lokacin da na dakatar da ita, da hotona da kuma lokacin da kuma garin, duk ta tura kuma sama. Sai ya ce a'a. Sai ya ce abin da kawai ya sa yau ake hana mutane abin da suke so wanda suka zaɓa, to ba su zo sun jefa ƙuri'an ba ne. Amma idan sun jefa kuma aka tsare mutuncin ƙuri'a ɗin, ya ce babu yadda za a zaɓi wanda ba a so. Saboda haka batun wai wargajewar Najeriya, wannan bukatunsa ne kawai. Me yasa bai yi magana ba farkon shekara guda na Tinubu? Me yasa bai yi wannan magana ba? Ai da sai ya yi lokacin da yake ciki ko yanzu ya fita ne ya ga abubuwan ba su da daɗi. To amma shi yanzu a tambaye shi, yanzu ya shiga ya zama ɗan gwagwarmaya, yanzu a tambaye shi, ya yi permanent secretary ko? Yanzu kuma ya zama mai ba mataimakin shugaban ƙasa shawara. To mutum nawa wayanda ba iyalinsa ba ya biya kuɗin makaranta? Almajirai nawa ya ciro daga garin su Zaria ya kai su daga firamare zuwa jami'a, ko kuma daga Kaduna, tunda na san Allah ba zai rasa gida a Kaduna ba. Amma almajirai nawa ya ciro? Ya yi permanent secretary. Permanent secretary kuwa a mukami biyu ne, mukami ɗaya ne ma ke gaba da shi kawai, minista a ministry ɗin, ko ba gane? To saboda haka wannan abu ne da shugabannin siyasan arewa suke tsorata talakan arewa da shi. Amma akwai wagegen bambanci tsakanin shugabanni da suke mulki da kuma su talakan arewa. Abin takaici, shi talakan arewa ya gane cewa bukatarsa ta bambanta sosai da bukatan shugaba a arewacin Najeriya. Shi shugaba fa ya riga gama. Yanzu idan Hakim ya je zauna a gida kawai, baya aikin komi, to zai aikin consultancy, ya yi kaza, ana biyan sa, sannan kuma dole za ana biyan sa gratuity ɗinsa, ko ba gane ba?
Kwarai da gaske.
Da su irin sannan kuma yana da abokanai da suka yi karatu tare wanda kuma suke gwamnati.
Za su yi tallafa masa.
Ya kware, ina ga shi kaman ga duka alamu shi memba ne na MNI, makarantar nan ta koyon kumbiya kumbiya da dabarun mulki da ke Kuru, wanda har yanzu ba su kai 10,000 ba misali, kuma suna taimaka ma junansu. To amma kai talaka da kake agaye fa, me ya dame ka? Kai dama faskare kake yi kake saidawa, ko kuma yankan face kake yi, ko kuma kana sayan buhuna ne na masara kana saidawa. Kai me ya shafe ka? Me yasa zai dora maka wannan? Ta yiwu kuma wani lokaci kaga manyan arewan nan wani akwai business ɗin da ya sa a gaba, shi kuma wanda ya fi shi fada a gwamnatin da ta zo zai yana ƙoƙari ya je ya karɓe. In shekara ta yi yana so a nanata masa wannan business ɗin. Misali a ce business ne wanda kowane wata ko kowane wata zai na bashi dala 10,000 ko 100,000 misali. To kuma sai ya ga cewa watan ta kusan wannan shekara din da ya signing contract din ta kusan tafiya. Saboda haka yanzu fa akwai wani wanda yake nema wanda ya fi shi fada a wancan gwamnati. Kawai shi kenan. Ko ma a yi din a ƙwace kamar yadda shi ma ya fi fada a wancan lokacin ya samu kamfanin sai ya samu kwangila. To yanzu kuma sai ya zo ya ce maka a'a, Najeriya fa za a wargaze ta. Abubuwa biyu yake faɗa in ya faɗa haka, ba wai Hakim nake nufi ba, kowane mai maka irin waɗannan, ko ɗan kudu ma ɗan arewa na mulki, to abin da yake nufi shine wannan abin za a ƙwace, gara ya yi haushi a gane cewa a kira shi a ce to kai ba wannan kwangilan ba ne, to za a baka abin ka misali. Ba ina magana akan Hakim ba, mafi yawan su yan kudun haka suke in ɗan arewa na mulki, ɗan arewan haka yake yi idan Amma ƙarya ne, ba Abdul Fata ba mai wargaza Najeriya a yadda Najeriya take a yau.
'Yan kudu suna mulki.
Duk wanda ya faɗa maka an yi auratayya, an haɗa abubuwa na business, an haɗa dangantaka, an wannan yana amfanuwa da wancan, wancan na amfanuwa da wannan. Kaduna ba za ta zauna ba Lagos ba, Lagos ba za ta zauna ba Kano ba, Kano ba za ta zauna babu Sokoto ba. Idan aka ce yanzu raba ƙasar nan za a yi, jiya wani babban mutum ya turo mini wai wani ya ce to ai ya kamata a rabu da sauransu. Nake ce masa yanzu ƙasashen duniya haɗuwa suke ƙoƙarin yi, ba yi rabuwa ba, ko ba gane ba. Saboda haka wannan dai maganganun Hakim ne, Allah ne ya san abin da yake ganin zai rasa, shi yasa yanzu yake burgarsa.
Na bari mu yi wa wata tambaya shimfiɗa kafin mu zo kan gundaren tambaya ɗin. Bari mu yi wa baya mu kalli irin rige-rige da 'yan siyasa suke zuwa gidan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Kaduna. Wala Allah ya cewa wato neman tabarruki ne, domin ga an ga tawagar shi Malam Nasiru Rufai da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da dai sauran 'yan siyasa sun fita, da kuma kafin su je su ma gwamnonin jam'iyyar APC sun kai masa ita wannan ziyara ɗin. Ha ila yau bayan fitan su 'yan Rufai sai ga kuma shi ma Ganduje da nashi tawaga ɗin. Me za ka iya cewa kan wannan ziyara da ake ta yi?
Abin da ya sa shi kaɗai ya kamata a ziyarta, akwai muna da shugabanni guda huɗu waɗanda suke raye a wannan lokacin. Kusan dukkan waɗanda suke raye nan sojoji ne.
Babu farar hula cikin.
Babu farar hula. To shi ɗayan shi ne ya zama shugaban ƙasa a farar hula. To yayin sa ake, yayin demokradiyya ake. Idan ka je wajen baban gida wai kana kai masa cappa domin saboda ka zama wani abu a gobe, to shi ya zama tsohuwar kura, an manta da shi, ko ba gane ba. Shi ma Buhari in ka je gawan dama gawan tun da ya zo shi addu'o'insa yake kawai, yana yawo yana ce a ji tsoron Allah, a yi adalci, a yi kaza. In ka je wajen Janar Abdulsalami, shi addu'a ma yake ya fita lafiya, ya yi wata taransa, Allah ya ƙwace shi, ba a yi masa kuwa ba, a yi masa kaza ba. Yanzu kawai addu'a yake ma Najeriya kawai. In shi Buhari shine kawai ya kwaɗayinsa ya masa yawa, ya dawo ya ce yana so ya mulki. Kuma ya mulkin nan ya buɗe baƙin shafi na wahala ma talakawan Najeriya. To amma da babu gara ba daɗi, da ka ce baka da uba, to gara ko da uban nan na riko ne ka je ka karɓe. Ba inda Atiku zai je, ba inda Siran Nasiru za su je sai dai wajen shi. Domin yanzu idan da za su tafi wajen baban gida a ce to ai dictator kuka je wajensa. Shi kuma wannan kamar ya wanke kansa, ya ajiye Major General ɗin ma yana amsa Muhammadu Buhari. Kuma ba wai to a wannan marhala da suke neman sa ɗin, ko ba wai suna neman sa domin ba wai suna neman sa a matsayin mai in suka kusance za su samu abin da suke so a wajen talaka ba ne. Yanzu tun da ya shugabanci ƙasa akwai wagegin gefe abu tsakaninsa da talaka. Saboda haka yanzu ya za a yi in taka kadamin Buhari in samu favour, in samu mukami kaza a jam'iyya, ko ba gane ba? Yawwa, kuma shi bai da ƙarfin
Faɗa aji.
Bai da ƙarfin zuciya irin na Obasanjo da zai watsar da jam'iyyar da ta mai da shi shugaban ƙasa, kamar yadda Obasanjo wata ran ya taɓa ɗauko katin PDP ya keta shi a gaban jama'a, duk da a ƙarƙashin PDP ya zama shugaban ƙasa. To shi Buhari ba a san shi da irin wannan yanayi ba, ba zai yi wannan irin yadda Obasanjo ba. Shi Obasanjo dama warin gwanki ne wanda zai iya yin duk abin da yake so ba tare da ya nemi shawaran wani ba. So saboda haka yanzu suna tafiya ne akan yaya za mu yi a wannan. In dai suna nema wai ya bar jam'iyyar PDP ne a APC ya koma SDP ya tallafa musu ya goya musu baya, to wannan ba za su same shi ba.
To ai ce har yanzu da sauran kwarjinin shi Buhari a kan ƙasa, wataƙila su suna ganin.
Akan manya ɗin akwai, amma idan an tashi campaign ba wanda zai lura da shi, don idan ka matsaye shi ma zai zama to yatsun kuturu ne za ka shafi kuturta. Lokacin da aka koma wajen talaka wanda ya sha wahala, to ka gane ba a bukatan Buhari. Amma yanzu in a sama ne, tunda har yanzu Tinubu bai nuna masa butulci ba, Tinubu bai nuna babu shi ba, Tinubu bai nemi mutuncin Buhari ba, Tinubu bai ɗauko wani abu da zai nemi ya kama Buhari ba, ko kuma Tinubu bai ɗauko wani abu da zai nelin nashi ba, kamar ya buga masa kusa ya nemi da kyar ya kuɓutar da kansa. Tinubu ya riƙe masa wannan amana, duk da bai kyautata Tinubu, Tinubu ya riƙe masa wannan. Tinubu ya nuna har yanzu ɗa ne ba shege ba, ka fahimta?
Na'am.
Saboda haka a wannan abun su suna yanzu sun mai da wajensa Mekka, kamar yadda Bature yake cewa suna Safa da Marwa zuwa gidansa, domin saboda samun mukami a sama.
Mm.
Waye zai goya ma baya ya ci primaries? Waye zai goya ma baya ya samu mukami a waje kaza? Waye a cikin jam'iyya din? Amma kuma su tuna cewa shi Tinubu ba mahaukaci ba ne. Buhari ko da bai yi wa Buhari tonan silili a gwamnatinsa da ta gabata ba, to tabbas ba zai kuma zamanto ya mai da Buhari a matsayin wani ubangida da zai gwada masa wane ne zai yi kaza ba. To kuma ko da yake suna su ba a jam'iyyar PDP suke gani ba, yanzu suna ƙoƙarin su yi wani gamin gambiza ne na bakan gizo, a gamin gambizar bakan gizo.
Mm. Haɗaka.
To amma sun manta cewa hadirin yana washewa. Wato ko da sun yi wannan gamin gambiza din, an san cewa kawai wato ta ciki na ciki.
Mm.
Kamar Nasiru wanda ya wa abin nan Atiku cin mutunci da cin zarafi da nuna masa butulci da sauransu, yanzu da ya ga gari ya waye ko kuma ruwa yana dab da kare ma ɗan kada, sai dai taɓo shi ne je same shi.
Na'am.
To shi kuma Atiku kasancewarsa ɗan siyasa wanda ya goge da siyasa, to sai ya karɓe shi kawai. Ba za a gane cewa ya tafiyar take ba. La'alla in za su yi nasara a siyasa mai zuwa, nan ne za a ga cewa ya mai da cokalin da zai ci abinci da shi da Nasiru mai tsawo, wanda zai tsaya mil guda yana ɗauko cokalin sai yana ci ba tare da ya kusanci Nasiru ba.
To ko me yasa?
Eh, me yasa? Domin saboda Nasiru ya fi kowa butulci a siyasar Najeriya.
To.
Sa'an nan shi kuma Buhari ba zai biya musu buƙata ba. Yanzu nan ka narke ka kafa wata jam'iyya ka kira ta SDP, ku haɗe ku yi wani abu, ba zai yiwu ba.
Na'am. To
Zai yiwu a wajen ku, amma ba za ku ci nasara ba.
inda Nasiru a ciki.
Ko babu shi, ko babu shi ba za a ci nasara ba.
Na'am. Ta kana ganin haɗakar tasu ba ta yin tasiri ba?
Ba za ta kai inda kake tsammani ba. Na farko shi Tinubu ɗan siyasa ne wanda samun irinsa da wuya. Duk ƙasan Yarbawa ba a taɓa yin ɗan siyasa da ya kai Tinubu ba. Awolowo ya yi ƙoƙari wajen manajin tattalin arziki da ɗaukaka Yarbawa lokacin da aka yi yaƙi. Nan ɗin ma domin 'yan arewa ba su da ilimin zamani ne mai yawa a wannan lokacin.
Mm.
Ba don haka ba da Awolowo bai samu ya yi wa Yarbawa abin da ya musu a lokacin ba. Dama suna ɗan kankan kan kaɗan kaɗan da su da ƙabilar Ibo, kuma sai aka zo aka kori Ibo ɗin.
Na'am.
Abin da kawai 'yan arewa suka girba a lokacin da aka yaƙi, girbin da 'yan arewa suka yi shine suka mamaye soja, aikin soja, wanda kuma da Yarbawa suna ganin aikin soja a matsayin kawai aikin wahala ne kawai.
Mm.
A sojan ma suka samu PR record wajen biyan albashi, inda su ba daji suke zuwa ba, suna cikin ofis, kuɗi na wucewa, suna sa hannu da sauransu. Ka san ma'aikacin banki an ce bai cika rashin lafiya ba, ko da shi ke ba da kuɗi kawai, don saboda kullum kuɗin na shiga hannunsa duk da ba nasa ba ne. So da wuya yanzu a ce wai sun kafa maka jam'iyya da za ta ƙwace a wajen Tinubu, musamman kuma wani haɗari da suke ƙoƙarin shiga cikinsa na suna cewa wato yanzu sun zo su ceci arewa ne, shi yasa suke ƙoƙarin, ka gane, sun so su ceci arewa ne.
Na'am.
To da wa za su haɗa kai?
Mm.
Dama abin da ya kawo su mulki sun haɗa kai da Yarbawa ne, yanzu kuma sun bar Yarbawa. Da farko an haɗu da an yi da Jonathan, an yi da 'yan minority. Yar'adua ya koma ga Allah, Jonathan ya hau, da ya zo kuma suka yi masa butulci, suka ce ba san shi ba. Buhari ya kada Jonathan ɗin. To yanzu kuma suka je shi Buhari ya alaka da Yarbawa, ya zo kuma ya kada Atiku, ko ba haka ba?
Mm.
To yanzu kuma suna so kuma su yi butulci ma shi Tinubu. Sannan kuma da wa za su yi? A ɗan South South, ɗan Niger Delta ya san ko su wane ne masu mulki.
Ƙwarai.
Sannan shi ma bai rabe yanzu yana shirin ya ga butulci daga wajensu. To kuma in suka yi haka yanzu, in suka ci gaba da yada ba a san arewa, ba a san arewa, to Najeriya nawa take?
Mm.
Arewa ne da kudu, ko ba gane ba?
Ƙwarai.
Yauwa, arewa ne da kudu. To wannan gwamnati, in shi dan kudu ya duba, a wannan gwamnati ce da za ta zo yanzu dan ta ceci arewa, to in ta ceci arewa ne kuma dan kudu ina matsayina?
Na'am.
Kaga a siyasa kakan dubi matsayinka ne kafin ka shiga.
Mm.
To zai ce to ni kuma yanzu ina matsayina? To kaga kenan za a yi turka turka. Yarabawa inda ma Tinubu bai samu ba zai samu da kuma ƙari.
Na'am.
Sannan kuma a kudu ƙasan Inyamurai kuma yanzu tunda ya danganta ga kowane ne ya tsaya a siyasar a jam'iyyar da ake haɗa kan nan da ita, to ya danganta wa zai ɗauko. Shin zai ɗauko minority ne daga kudu, ko Ko kuma zai ɗauko majority ne shine Ibo. Shin kuma in baka ɗauko ɗan Anambra ba, ko baka ɗauko Peter Obi ba, yaya siyasa ka za ta ƙare? Bari in tsaya in ji tambayan da za ka yi.
To mu kalli batun harkar tsaro da ya ƙici ya ƙi cinyewa, ana ta faruwa musamman ma a jihohin Plateau da jihar wato Benue. Idan muka duba arewa maso yammaci, shi dama duk yawancin kaji mataɓarɓarewar tsaro ta kan ya fito ne daga Zamfara, Katsina, Sokoto da wani yanki na Kaduna ko kuma Neja da dai sauransu. A satin da ya gabata an jiyo Janar T.Y. Danjuma yana cewa ya kamata yanzu mutane su tashi domin su kare kansu. Wannan magana tana da girman sosai, domin kuwa daga bakin daga wanda aka ji, musamman ma ganin cewa yana da faɗa a ji kuma yana da tasiri kuma tsohon general ne, me za ka iya cewa kai?
To TY Danjuma dai ko ba komai tsufa yana kama shi yanzu, ko ba gane ba. Saboda haka maganar tsoho ne wanda yake mutumin zamani bai kamata ya saurari wannan abun ba. In ka ce a fito a kare kai, tamfar babu gwamnati kenan. Kuma ba haka ya faɗa lokacin da abokinsa Obasanjo ya ba shi ministan defense ba. Saboda haka a yanzu shi a wancan lokacin magori ne, wasa kanka da kanka. Amma yanzu ga tsufa ta cin masa, sai an riƙe shi yadda ka san shugaban Kamaru.
Lalle dai kan
Paul Biya. Ko ba gane, sai an riƙe shi. Bakin ne yake nan, kuma da bakin ma da zai magana mai tsawo na minti 30 ko 40 ya je sai ya sha magani. To yaushe za mu bi magana tsoho? Mu ne mutanen zamanin nan, mu ne samarin zamanin nan, mu ne kwarawan zamanin nan. Mu ya kamata mu ga yadda zamani ke tafiya. Ana samun canje-canje a duniya. Shi yanzu la'alla ma an ka zo ko ya san ka a da wuya ya ce maka Abdul Fata. Ana kikkimsa shi ne a riko shi, shi ma zai ba da tsoro kawai. Yanzu dai ba Fulani ke mulki ba, balle a ce ai su suke kashe mutane. Kamar yadda shi ma ya saba gwadawa. Yau Bayarabe ne ke mulki. Bayarabe kuma a tarihin Najeriya bai da alaka da Fulani, yana alaka ne da dan uwansa a Kanuri. Su ne abin nan ɗanwa da ɗan ƙani.
Su ne yan uwansa.
Ai yan uwansa. Ba Fulatani ba shi ba ne shugaban kasa ba, ba Fulatani ba shi ba ne mataimakin shugaban kasa ba. Sabili da haka, duk da haka kuma sai ya fito yake cewa ai ya kamata a kare kai. To shi ma kansa ban san inda za a bullo masa ya ce hukuma ba za ta iya kare shi, ban san ta ina zai iya kare kansa ba. Tunda yanzu ko ya riƙe abin ma bindigar da ya yaƙi da ita yanzu ba zai iya rikewa ba. Saboda haka wannan magana ne daga bakin dattijo wanda kuma ake girmamawa, amma kuma lallai ya yi tuntuɓen alkalami. Idan da mai tsufa irinsa, mai tarin dukiya da arziki, zai kuma rakwarkwabe irinsa, to in ya yi magana ba dole a saurari abin da ya ce ba. Kai dai domin neman albarka, domin kada a yi musu da shi, ana iya tafa masa ye ye. Amma ba an tafi a ce to wannan magana fa ba ita ya kamata ba, domin in kowa faɗi haka mai kaga zai za a shi kansa ba zai zauna a ƙasan ba a yan shekarun da suka rage masa.
Ƙwarai da gaske. To amma waɗannan rikice-rikice da abubuwan taɓarɓarewar tsaro, ina gizo ke saƙa?
Gizo na saƙa domin yammacin duniya tana ɓarna wa ƙasashe, ƙananan ƙasashe
na masu tasowa.
Masu tasowa. A zamanin kamfen na wancan na Trump, za ga a gaban Hillary yake ce mata, ku kuka kirkiro da Taliban. Ya ce you, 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 yana ya ce ke ce, ke ce, ku ne kuka kawo ƙungiyoyin ta'addanci a duniya. Ka kenan wannan a gida ne aka faɗi wannan magana ko ba mai musawa. Faransa da ita Amerika ɗin da Ingila da sauransu su ne suke ƙoƙarin su ci gaba da abin da ake ce scramble, haɗiya ɗin na Afirka. Ana so a dawo Afirka min jadid, sabon abu. Ana so a dawo mata ta fuskan da ba zai yi yanzu kawai a shigo Najeriya ta koyi, a bi Lagos a kaɓe ta, a bi Sokoto a kaɓe ta, a bi Kano a kaɓe ta kamar yadda aka yi da ba.
Zai yi ba.
Ya to yanzu wani sabuwar da sisa ne ake yi. To amma ina ma da za mu samu shugabannin da babu ruwansu da turawan, su kasan suke so. To wannan kuma shine Afirka take fama take abin nan da shi. Duk wani shugaban ma da ya zo sai an shirya masa makirci. Za ga ko da irin shugabanni na gefen nan namu akwai an samu wani soja, za ga yanzu har maganarsa kuma ta fara tafiya sama, suna ganin za su iya zuwa rana ɗaya su auka masa, su kashe shi, su ƙwace ƙasar misali. Su yi irin kamar yadda suka yi ma Saddam Hussein ko yadda suka yi wa Gaddafi ko yadda suka yi wani su. Saboda haka za mu ci gaba da ganin wannan al'amari. An gwada community policing, abin ya gagara. An gwada dabarbarun a tura sojoji, kuma su ma sojojin suka zama cewa tun da ba ma mulki, to yanzu hanya ne da mu ma za mu samu abu nan. Ya zamanto sojoji suna kwashe kuɗi manyan su. Wannan in ka faɗa ma ba ka yi wa soja kage ba ne, domin ai an samu wani commandant Sokoto, GOC na Sokoto din ya turo wata mota ɗauke da miliyan 800 cash, in ka tuna kwa shekarun baya.
Kwarai da gaske an yi haka.
To har yanzu ma ko ana shari'an ko kuma an kore shi ko kuma an gama dai da sauransu. To kaga su ma soja in suka shiga waɗansu kuma suna gani a lokacin Buhari shi ya san barin soja a gida ba komi. Shi yasa yawa abin rikon sa kai na kashi.
Na'am, ya san
Haka Shagari ya musu. Da suka mika masa mulki sai ce to ku koma bariki ku yi ta gyara yadda ka'idodin soja suke. Idan ko gyara ko kawo, ni kuma zan sa hannu in kuɗi suke kuke nema ko in so kuke a taimaka muku da ko menene ne zan muku. To ashe wannan maganar Shagari bai musu daɗi ba. To shikenan suka zauna ba komai sai dai lido, sai draft, sai karta da sauransu.
Na'am.
Tsanani in sun ga sun yi burok su je su rawan daji, su dan samu dan wani abun kacewa don za a ba su kuɗin kwanan daji su dawo. Ganin haka sai suka ga kawai suna Suna zaman banza kawai.
Wahalan banza.
Sai shaidan ya sawwala musu. Dama an ce wai an idle mind is a devil workshop. Dama idan zuciya ba ta aikin komai to sai shaidan ya ribace ta.
Ƙwarai.
Shikenan sai ga ya kamata su zo su gusar da
Gwamnatin farar hula.
gwamnatin farar hula ma kuma suka yi haka. To wannan shi Buhari tun da yake shi ya fi kowa amfanuwa da abin da aka yi ma Shagari.
Na'am.
To kaga da aka zo sai ya ga ya kamata, bai kamata ya ko zai yaƙi Boko Haram ɗin ko zai yaƙi wane ne, sai ga bai kamata ya yaƙe su gaba ɗaya ba. Domin ya yaƙe su gaba ɗaya, abin da ya yi shi ma za a masa. Ko ba gane ba, wannan abin da ya amfanu da shi to za a amfana da shi shi kuma. Ko ba gane ba. Shi sai ya tafi, a zan yi kaza, za a yi da cewa ma uniform ma zai saka ya je shi can Borno ya zauna, sai al'amura sun kare ya dawo.
Na'am.
Ko ba gane ba. Shi dan siyasa shi in ya faɗi abin da ba haka bai jin kunyan wannan.
To amma za a iya aiwatar da sauran watanni na ƙarshen shekarar nan, domin shugaban ƙasa an jiyo ya ce yana so a kawo ƙarshen wannan kashe-kashe da ake a ƙasar nan daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan.
To Allah ya sa in zai yi ɗin. Na farko kyakkyawar niyya daga shi ɗin, kyakkyawar niyya daga sojojin. Sannan kuma an taɓa samun wani general wanda ya ba da mafita, ya ce ya tura ma'aikatansa ko kuma jakadu ko kuma inda suka sani su je shiga, su je su ƙasashe, su je Faransa su yi keke da keke da su, su je su American su yi keke da keke da su, su je England su yi keke da keke da su, sannan su zo su yi ba sani ba sabo. Misali yanzu a ɗauki kaman gaba ɗaya kace kwam a GOC na Jos ko kuma na Maiduguri, a ce daga nan kawai su shiga su bi wannan na kallon wannan na sojoji har su je boda misali.
Na'am.
Sannan kuma a Sokoto shi ma a bidajin nan, a ce yanzu GOC na Sokoto wannan gidan barikin soja babban nan ya zo na Kaduna ma ya taso, a zo a haɗe a daji, kowanne kuma a yi musu budget ɗinsu su zo su haɗu. Duk wanda zai gani a wajen su ɗan bincike shi, in ba su san meye dalilinsa ba su share shi.
Na'am.
To kaga inda an yi haka babu damuwa.
To ba ga wannan, mu kalli kace na ce da ake ta yadawa a kafafen watsa labarai da kuma kafafen sada zumunta na zamani, musamman game da nesa da ake ganin cewar ko kuma a ƙin damawa da shi mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, wanda ake ganin cewar kamar akwai takun saka tsakanin fadar gwamnati da kuma ofishin mataimakin na shugaban ƙasa, wanda ana ganin cewar akwai abubuwa da yawa haƙoƙinsa ne amma ba a yi da shi. Ban san ko a akan kalla yana biye da duk waɗannan rikita-rikita ba.
To dama ya kamata a san cewa menene wace rawa mataimakin shugaban ƙasa ke takawa a hukumance.
A hukumance. Na'am.
Shi spare taya ne kawai. Ka kenan in kana da spare taya, inda za ka shekara guda kana tafiya da tayan ka kawai kawai taya ba ta yi faci ba kawai shikenan sai ka ce yanzu bari ka cire ben taya ka sa spare.
In tayanka bai samu matsala ba. Na'am.
Wannan kenan dama mataimaki aka ce. Kuma ko shi ko ita sunan ma cewa vice ko?
Na'am.
Vice president. Sai mai taimaka shugaban kasa.
Na'am.
Idan mai taimaka shugaban kasa so ya wuce muradinsa, to kaga cewa shugaban kasa zai gan shi a matsayin wata barazana.
Gona da iri. Zai dakatar da shi kuma.
Yawwa, sa'an nan su duka ukun da suka samu shugabancin kasa, Obasanjo ya samu Atiku, dama ba su matsi juna sosai sosai ba.
Na'am.
Inda a ce Yar'adua na raye ne ya ɗauko Obasanjo ya ɗauko Yar'adua, to kaga tafiya za ta yi daidai. Dama karta san kar ne kuma abokanai ne, ko ba gane ba.
Na'am.
Dama abin nan kowa san kowa kuma hankalinsu yana tare kuma suna gani ka an babu bambanci. Kaga wannan to aka zo aka haɗu haɗuwar rana ɗaya, abin da na rambaɗa ke cewa an so haɗin ba a so ba, aka zo aka yi haɗin ba a so ba, sannan a ƙarshe Ta ɓare, ta raɓarɓashe, sannan ta tuntsire kuma ta rugurguje, kamar yadda wani mawaƙi yake faɗa. To sa'an nan na biyu kuma aka zo aka samu ɗan Neja Delta, shi kuma wanda ya zo ya tafi tare da 'Yar'Adua, shi ma ba san juna ba a da. Da tafiyan ta yi nisa, nan ma da an samu wannan matsala ɗin. Katsalandan. An shugaban ƙasa yana iya, mataimakin shugaban ƙasa yana iya wuce huruminsa. Kai da kake waje, ni da nake waje ba za mu sani ba.
Amma su da suke cikin tsarin sun sani.
su suke Ciki sun san juna. Sannan kuma shi shugaban ƙasa yana iya gazawa a wajen ba da mulki ma wanda yake mataimakinsa.
To me yake sa haka?
Eh, akwai damuwa ne. Ba a mugun sarki sai mugun bafade. Ko ba gane ba? To kaga in yi haka, shi ma gaskiya ya yi laifi, amma wa mataimakin shugaban ƙasa ya wa laifi? A'a, wa 'yan ƙasa ya wa laifi. Ya kamata 'yan ƙasa su ɗauki wannan su ce to gaskiya ba dole ba ne sai in ka tafi ana nema ƙasa ta ba da taimako, akwai wuta a Lagos, ko akwai wuta a Katsina, ko akwai wuta a Maiduguri, ko akwai wuta a Sokoto, ko akwai a Kalaba, a ce dole kai sai ka dawo ka sa hannu. Ka gane? Ya kamata ka rantsar da shi kafin ka tafi, a ce shi ne shugaban riko.
Shugaban riko, na'am, kafin ka dawo.
To kaga in yi wannan laifin, ba wai vice president ba ne zai ta ya maɗiɗi da magana ba cewa shi an masa abin da bai dace ba. A'a, ƙasar ne, 'yan ƙasar ne su ne za su ce a'a, abin da aka yi, domin kamar yadda aka ce in giwaye biyu suna faɗa, itatuwan wajen ne da kuma ciyayi suke shan wahala. To dama an saba a Najeriya, an saba gwamna ya zamanto baya ga maciji da mataimakinsa. An sha kuma shugaban kasa ya zo yana samun matsala. An fara da Obasanjo kamar yadda aka fara wannan demokratiya, amma zamanin Shagari ba a yi haka ba, domin dattawa ne, kuma son abin duniya da katsalandan na 'yan uwan masu mulki bai tare da su kamar yadda yake tare da masu mulkin yau.
Baya cikin ransu.
To saboda haka za a yi ta samun wannan matsala sai lokacin da dokokin kan ba su da laifi, ta ayyana shugaban, mataimakin shugaban kasa a matsayin spare tire. In aikinsa ya taso to a bashi. Kuma kamar na ga wannan ba su yi rabo ba. Misali, ba a ce to ministoci suna ƙarƙashin mataimakin shugaban kasa, da abin da za su yi su yi report wajensa, domin abubuwan da Buhari ya fara na ɗauko a 'yan wajensa duka ya ce sai mulki, ko ba gane ba? Kaga tunda mataimakinsa ɗan kudu ne, to nan ma an samu, wato abin ne dai bai bayyana sosai ba tsakanin Buhari da Osinbajo.
Osinbajo.
Wato amma an yi ta takun saƙa tsakani, an yi ta abin da ake cewa yaƙin ruwan sanyi tsakaninsu.
Na'am, to baya ga wannan.
Sannan kuma ƙarin daɗin daɗi, shi wannan Bola Ahmed Tinubu, a da ba su da alaƙa mai ƙarfi da shi da Tinubu.
Da Shatima.
A sorry, da shi da Shatima. Tinubu da Shatima ba su da wata alaƙa mai ƙarfi. A'a, in ka tuna ma, wata rana Buhari ne ya yi wata kasassaɓa ko yaransa, shi kuma da ya je har Abeokuta ya je warware zare da abawa da yaran Yarabanci. Jaridun Lagos kuma da na Ibadan suka fita kunyansa, suka fassara abin da ya faɗa. To shi kuma Shatima sai ya zo ya kira press conference, ya ce ta buru ma ta buru, wato ya abin da bera ya kenan, ya sha giya ya je gidan muzuru ya ce ai komi, ya zo ya kira press conference ya abu nan. To shi kuma bai rabe, in kana so ka ci galabansa ka nuna masa kai masoyinsa ne, cewa za ka mutu domin sa. To nan take shi Tinubun ya ga cewa to kuma ƙarshen ta ashe sai ya zama to haɗin ba a so ba ne. To yanzu ne suke cewa ya kamata kowa ya yi cirko cirko, saboda haka akwai kafa mai yawa na yanda makiya za su shiga. Tinubu musulmi ne, ba zai iya ce masa a na tura mutum 50 su je su Makka su yi mana addu'a ba. Zai ce to inda Kirista ne zai gaya masa, ko ba gane ba? Amma in musulmi ne, formula ɗaya kawai za a ce ya tura maka a kashe ka. Tun da ƙasar Yarbawa ma har ana rantsuwa da Kaba, ana rantsuwa da Makka. Na rantse da Makka, na rantse da Madina. To sai aka kawo masa tsegumi cewa wannan ya tura, ko ya tura ya ce ku je ku mana addu'a da Allah ƙasa ta zauna lafiya. To kaga shi wanda yake shi shaidani mai hada fada, wato kaman wanda Qur'ani ya ce fasik in ja'akum fasiqun bi naba'in.
Bi naba'in
To kaga zai je ya ce masa to wannan mutum fa so yake ka mutu shi ya karɓi mulki, ko baka fahimta ba?
Na'am, na
Saboda haka zai fi sauƙi idan shugaba musulmi ne mataimakin Kirista. Kaga shi ba zai tura Rome ya ce a je a musu addu'a ba. Yauwa, sai dai faɗi cocina, kuma addu'an Kirista a fili ake yinsa, ba a yin sa a ɓoye. Za ka zo kana za ka yi ma magana da ƙarfi ne don shi Allah ɗin ya ji ka, ya gane cewa kana problem, wanda shi kuma musulmi zai tadarru a kufiya, ka gane?
Kwarai da gaske.
Saboda haka dole za a ci gaba da samun wannan matsala.
Baya ga wannan, 'yan Najeriya sun cika da mamaki da kuma tattauna batun da ake cewa ita fadar gwamnati Ta ware naira biliyan 10 domin samar da wato hasken wutar lantarki a cikin gidan domin wadata gidan da wato wutar lantarki. 'Yan Najeriya daga yau da suka ganin wannan labarin suka ji cewar kawai to shikenan kuma ta kare, domin kuwa inda za a ce ta fara gwamnati za ta rabu da amfani da wuta ta kuma amfani da sola, to shikenan yanzu ba amfani wutar lantarki kenan a ƙasar nan.
Me yasa? Akwai amfani. Na ga kamar ana share wani waje inda aka ce sola za a sa, ko ma 'yan majalisa ma kusan kowa sola ake tafiya yanzu. Ko ba gane ba?
Na'am. Su suna ganin adadin kuɗin da aka ware ne.
Dama abinda kawai a Najeriya fa dan an ware kuɗi adadi kaza, kar wai kar ya zama kar ya tada maka hankali. Abinda za ka yi addu'a cewa a yi aikin da aka ce za a yi. Yanzu shekaru nawa tun Buhari yana kusan Buhari na dab da sauka aka ce aikin gyaran kan hanyar Kaduna, an gama har yau?
Ga Mambila.
To ga Mambila, an gama?
Babu ko ɗaya, babu ma labarin mai.
To in kai ɗan Najeriya na, in ka sa hankali kawai, kar ya dame kawai wai dan an bajet ɗin kuɗi kaza. A'a, kar wani ya dame ka, Allah sa a yi aikin kawai. Rashawa da cin hanci ya zama wani suna na Najeriya.
Kwarai da
Inda yanzu zaka ce a Majalisar Ɗinkin Duniya ma, inda zaka manta sunan rashawa da cin hanci, kana so ka kira Najeriya sai ka manta, ka ce a ƙasan nan mai suna rashawa da cin hanci. Ko ba gane? Ya zama second name na Najeriya. Saboda haka yanzu an yi budget ɗin biliyan kaza na za a samar da sola aka ce ko?
Sola.
To a samu ɗin sai mu huta da biyan kuɗin lantarki.
Na to bari mu ji menene ra'ayinka dangane da turka-turka da yake faruwa da shi ofishin mataimakin shugaban ƙasa, shi karan kanshi Kashi Shatima, tare da kuma wato hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa, wanda a kwanakin baya har shi wato mataimakin shugaban ƙasa ya fitar da gargaɗi inda yake gargaɗin shi shugaban ita hukumar dangane da wuce gona da iri. Akwai wasu mutane da suke ganin cewar shi shugaban yana yin gaban kansa, baya yin aikin tare da su da dai makamantansu, wanda har shi Kashin Shatima ma a yau ya kira su domin ya yi zama da su.
Wato shi wanda aka ba wannan mukamin bai taɓa riƙe mukamin babba irin wannan ba, ko ba gane ba?
Na a gwamnatance.
Yawo, a gwamnatance bai taɓa riƙe irin wannan mukami ba. An gwada malami ne mai wa'azi aka ba shi irin wannan mukami. Kako shi da a da'irar fatawa yake, a da'irar jan baki ya fasa yake. Yanzu kuma ya zo ya shiga, duk da ɓangaren addini ne, amma kuma addinin da ya cuɗanya, ka gane, da zamani. Wanda yake tunda ba da kafa ake tafiya ba, balle a ce cikin sauƙi zai jawo hadisi yadda aka yi a zamanin manzan Allah, an tashi an yi kaza, an yi tashi an yi kaza. To yanzu jirgi ne da kuma siyasan jiragen saman su kansu, siyasan wa zai ayyana wani jirgin sama ne ya ci jarabawan da aka ɗora shi aka aza na jigilar alhazai, ya kuma wanda ya faɗin nan zai bar shi ya ce to shi ya yi gaskiya, tunda ba ku ci ba mu ajiye, ba ku ci ba. Kuma domin wannan kamfanin da ya faɗi din shi kuma suwa ke bayansa, suwa ke goyon bayansa, tunda yake kuɗaɗe ne masu tsabagin yawa ake samu a wannan al'amari. Al'amari ne na ibada ake tatsan 'yan ƙasa, amma kuma ana samun amfani mai tarin yawa. Saboda haka dole in baya hankali ba zai dan samu matsaloli da shi mataimakin shugaban ƙasa. Shi la'alla Tinubu zai bar masa wannan al'amari ya ce to gashi, in kuka samu matsala, kuka samu tasgaro a wannan aikin hajin, to fa na miƙawa ne ya tafiyar da wannan al'amari. Kuma al'amari ne na su ma masu zuwa hajjin ba kasafai suke bin doka ba. Sa'annan cin hanci da rashawa ya mamaye waɗannan wajajen. Kuɗin Bafulatani na ƙauye daban, kuɗin ɗan birni daban, ɗan birnin ma wanda bai kula ba shi ma kuɗinsa daban. To ana cuta, ana almundahana, ana abubuwa da dama wanda yake shekaru da yawa ana kan yin wannan abu. So kaga kenan dole a samu wani. Amma me zai yi? Shi ya naɗa shi? A'a, shugaban ƙasa ne ke bada approval a naɗa shi. Kuma ko ka zargi mutum ka ce ya yi laifi, to sai ka kama shi ne, wato kamar turmi da taɓarya, ka kama shi sannan kuma ya kai gaba. To a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, wuƙa da nama duka ba nasa ba ne, ba su hannunsa ma balle Ba da hurumin wannan.
ba shi da hurumin wannan.
Zai dai masa faɗa kan wannan ya dace ya masa faɗa, domin taku ɗaya ne ya raba shi da zama shugaban ƙasa. Zai masa abin nan, zai iya masa faɗa, amma kuma cire shi ba nasa ba ne. Ko da ke ba yana magana cire shi din ba ne, amma dama wannan lokacin wannan ma'aikata ma'aikata ne ta turka-turka mai yawan gaske. Sannan shi a tsarin Najeriya, shi Pakistan ɗan Izala ne, saboda haka zai samu turjiya daga wajen 'yan ɗariƙa. Ɗan abu kankani za su fassara shi da cewa ya tashi musu mugunta ne. Duk shingun yawwa ya nuna musu aƙidanci. Duk shingun ko masabobi ne ko ɗariƙu, to za su riƙa kallonsa da ido ɗaya ne, kuma za su so ya kusa kurai.
Da zarar ya yi kuskuren za su danganta shi, ko kuskure ne wanda na ɗan adam wanda ba an yi shi don da sarrai ba ne, to tabbas za a yi magana a ce kaza. To shi kuma Shatima ba dan Izala ba ne, ba dan Shi'a ba ne, ita Kanuri ta.
Lalle dai ka da to muna godiya. Ina ga daidai lokaci za mu je mu dan numfasa, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu aiki nan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, ku ji yadda wato shirin ke zuwa muku tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa. A yanzu kan za mu je mu rabin lokaci, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu da nan ba da jima ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa Daga nan babban birnin tarayya Abuja, idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda shirin ke kasancewa tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa. A yanzu kuwa shirin zai daura. Akan makalla, barkamu da dawowa.
To masha Allah, Malam Abdul Fattah.
To alhamdulillah, kana da wannan gidauniya da take ta sagawa lungu da sako domin wayar da kan 'yan Najeriya dangane da abin shafi shugabanci da kuma harkan zaɓuɓɓuka da kuma dai abubuwa na zama lafiya da dai makamantansu. Wanda a iya cewa wannan aikin gwamnati ne, amma kuma gashi kun zaɓi ku yi haka ba don kawai ba sai don kuma ku ba ta ku gudumawar. Ya zuwa yanzu na me ake ciki, wanda na ga kwanan nan kun dawo daga Plateau?
Eh, wato gwamnati ba za ta yi dukkan waɗannan abubuwan ba. A dukkan duniya ana sakan ma gwamnati, akwai gwamnati kan sakan ma 'yan ƙasa waɗansu abubuwa haka.
Su yi da kansu.
Gyara tarbiyyar 'yan ƙasa wato ya fi kama da NGO su yi ta wannan aiki, domin saboda ma'aikatan gwamnati su abubuwa sun musu yawa. Yadda za su raba dukiyan ƙasa, yadda za su ba wani, yadda za su wanda suka ba shi bara su ɗan rage abin da suka ba su ɗora akan na baɗi, ana wannan wajen ya huje su je su toshe, wannan wajen ya ɓarke su je su ɗinke. To dama a dukkan ƙasashe akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu, waɗansu ma har sun girma a duniya, sun zama sanannu a faɗin duniya. So Airline Advocacy for Integrity and Rule of Law, ni ne na kafata. Kuma sai na ga cewa ya kamata mu buɗe office office a dukkan jihohi guda 19 na Najeriya. Yanzu muna da office office a jihohi guda 15. Ba wani wanda yake bani abin nan, na kashe yafi miliyan 100 akan wani al'amari. Daga aljihuna, babu kwabin wani mutum da ya shiga. Amma abin ƙoƙarin shine matsaloli da muke da su yanzu a arewacin Najeriya mu gama shawo kansu. Kamar akwai waɗansu dubban mutane, in ma ba miliyoyi ba, wanda aka bar su a harkar shugabanci a Najeriya, musamman ma alarammomi da gardawa. Sa'annan muka kasa Najeriya kashi uku, muka ce to in ka duba wancan zaɓe da aka yi mata, kashi 40 ne kawai suka jefa ƙuri'a, ko 43 da huɗu ko da biyar, haka ne, bai wuce wannan. Ka kashi 60 ba su jefa ƙuri'a ba. Misali, in ka duba Niger, suna da masu jefa ƙuri'a miliyan 1 da dubu 800, amma kashi 33 ne kawai suka jefa, mato kenan mutum 600,000. To saboda haka sai iyalin ta ce ok, mu ba ƙungiyar siyasa ba ne, amma dole wanda ya ƙi ya zamanto ya shiga yadda zai zaɓi shugaban ƙasansa, to yana buƙatan a rarrashe shi. Dama abin da dokan ta ce, wal ka je ka jefa, haƙƙinka ne, amma in ka sarayar da haƙƙinka, to wannan kuma ba ka yi laifi ba, ko ba gane kai dai laifinka ka ce kar a jefa wani. To shine sai muka ce to ya kamata mu dubi mutum uku, mu dubi mutane uku wanda sun fi wanda suka jefa ƙuri'an yawa. Kaga na farko wanda bai da katin ma ɗin gurungum.
Kwata-kwata.
Mu nemi ya zo ya yi katin ɗan ƙasa. A mu nemi ya zo ya yi katin zaɓe, kuma mu yi masa katin ɗan ƙasa. Sannan in yi katin zaɓen, sannan mu je wajen wanda ya gaji ya ƙi jefa ƙuri'a. Wai shi yana gani me yasa Najeriya bata zama kamar Ingila ko Amerika ba, ko a samu ci maka a bana. Sai mu ce mai to kai ma kana cikin manyan da suka yi laifin, don baka je ka zaɓi shugaban ba. Eh, ya kamata ka zaɓi wanda ka yarda da shi. In shi ya felin naka, ta wannan wani abu daban. To da Allah zo mu haɗu a jefa ƙuri'a ɗin nan. Sannan kuma yaran da za su zama shekaru 18 yanzu, yaran da yake da shekara 16 ko 17, nan da shekara 2 ya zama cewa shi ma zai jefa ƙuri'a. To waɗannan sai muka ce to ku zo mu haɗu mu lamunci juna akan a ƙarƙashin ma wannan ƙungiya. Mu ba 'yan siyasa ba ne, amma dai za mu zo in muka haɗu mu taimake keniya. Akwai inda ma yanzu muke shirin tona borehole wani ƙauye a nan hanyar jihar Plateau, wanda ake da kaifin rashin jituwa tsakaninsu da musulmi, amma taɓa atakin musulmi a wajen. To kaga yanzu idan muka je mu da ƙungiyar mu da musulmi, mu ce to mun ji kuna wahalar ruwa, za mu tona muku borehole. Mu nuna cewa mu kamar ni shugaban da ya ce kaga ni ba Fulatani ne, amma inda zan zo lokacin wannan abin za a ce to wannan, to gashi kuma yanzu na zo ba ku da ruwa, na sama muku, mun sama muku ruwa. To in muka haɗu wayannan mutane ukun, sai mu ce to ya kamata mu zo mu haɗu mu zama yan uwa, mu riƙa taimakawa, mu bi dokoki na ƙasa. Kuma to sai mu zamanto in muka haɗu muna target na miliyan na cikin wayannan da yan ba ruwan namu, muna target ɗin miliyan 7 kafin zaɓe mai zuwa. Mu abin da muka kira kanmu da turanci game changers. Ba ruwanmu da wata jam'iyya, kuma ba za mu yi wata jam'iyya campaign ba, ba za mu kuma je wajen campaign na wata jam'iyya ba, amma mu za mu yi wa mu. Shi yasa duk jihar da muka je, kamar abin da muka yi a Plateau, akwai coordinator na jiha, akwai mataimakan coordinator guda uku wanda suke senatorial district guda uku a kowace jiha din ko. Sannan kuma kowane local government akwai coordinator, akwai sakatare, akwai kuma mataimaka coordinator guda uku. To wa'annan su ne za mu samu members ta hanyoyin taimakekeniya wa juna, kamar irin su gina borehole din, kamar irin su tarurruka na wayar da kan jama'a ta wajen bin dokoki. Kamar wanda yake Bauchi kwanakin ba zai je muna yin jingles Muna cewa a daina shiga boot na mota. Boot dai wajen ajiye kaya ne. Hata ko akuya ka ajiye a cikin boot, ya kamata malaman dabbobi su tuhume ka kuma a hukunta ka. Kama ya mutum ya je ya shiga boot wanda da Allah ya sauke da an yi haɗari shikenan, kuma ka manta cewa ran nan naka Allah ne ya baka shi amana kuma kare. Sannan muka yi wa direbobi gargaɗi. Sannan muka yi wani taron ƙara juna ilimi na kwana ɗaya wa direbobin mu a Bauchi da sauransu, don duk abin da muke tunda ni daga Bauchi ne, da Bauchi muke farawa. To wannan shine abin da airline ɗin to ta ƙudiri a yi, amma ba kowane zamani, kowane aiki to da abin da muke yi ta fuskacin faɗa da shan ƙwaya da sace-sace da gyara ɗabi'un samari. Muna nan ta wajen shiga tsakanin direbobi da mahukunta, inda duk muka ji direbobi sun ce mahukunta ma'aikata na matsa masu, can muka je mu tattauna da shugabanninsu cewa ya kamata fa a fahimci juna, ba wai rigima ake yi ba. Inda muka je an gaza ba a biyan haraji, nan ma mu je mu yi magana. Inda ake matsa mutane domin haraji, nan ma in mun ga matsin yayi yawa, mu je mu ce to ya kamata a fahimci juna. A taƙaice dai mu hanjin jimina ne, akwai na ci, a babu dai na zubarwa.
Na'am. To amma zuwa yanzu kaman ka ce a babban wato burin ku shine samar da samun mutane akalla mutum miliyan 7. Zuwa yanzu da ake ta hararowa, ake jiyo ƙanshin shekaru 2 masu zuwa nan gaba na wato siyasar Najeriya, a iya cewa ita Ellen ta fara hoɓɓasawa, tana da adadin kamar mambobi
At least miliyan 2 yanzu. To kuma yanzu idan ka duba North East, yankin da muka fito da ni da kai, mun samu ofisoshi gaba ɗaya a North East. Maiduguri ne kawai da ba a ofishin bai shiga hannu ba, amma shi ma an biya. Abin da muke yi domin saboda abin na bukatan kuɗi, plaza muke nema. Kama a Gombe nan muna da coordinator, kuma mun samu plaza kwanan nan, shi ma za mu je mai launching nasa. Kaga a North East ko dukkan jihohin muna da ofisoshi yanzu. A North West, in banda Kano da Kebbi da Sokoto, nan ne kawai ba mu da office, nan ma muna harin su. Idan kuma ka zo North Central, muna da abinan Niger, muna da Nasarawa, gashi Jos mun je mun buɗe. Inda muke jira kawai yanzu mun samu office kuma a Benue. Samun office inda zuwa a je a buɗe a rantsar da membobin daban. In mun samu, mun sa furnitures, mun sa abin electric equipment da komi da komi, sai mu je ko mu rantsar da su, mu ce su shiga aiki kawai.
To amma ita kuɗi ake biya a shiga ko kuma wasu?
Ai kawai wayansu ma kaga kamar akwai inda muka je suna kawo kayan gwari cikin gari, kayan abinci da sauransu. Muka je muka ba su. Inda ake bukatan buhuna mu ba su, inda ake bukatan kwando mu je mu ba su. Kuma so far kamar yadda nake gaya, babu wanda ni ina iya sai da gidana ma don in yi wannan al'amarin. Duk wani abin da na samu na kai wannan awamir. An gwada irin wannan Indiya shekarun baya, shekaru masu ɗan daɗewa, kuma ƙarshen Suka zama jam'iyyar da har sai da suka yi kusan mulkin ƙasa.
To dama tambayar da zan yi kenan.
Amma yanzu mu ba jam'iyya ba ne. Ba mu kushe wata jam'iyya, ba mu abu nan, amma in lokaci yayi suka je, to za mu tambayi manifesto ɗin kowace jam'iyya. Me kuka ce za ku yi wa talaka? Muna da mutum miliyan 5 ko 6 ko 7, me za ka yi wa talaka yanzu idan ka hau? Akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, akwai matsala, kai me ka ce za ka yi? Sannan in muka tambayi wannan, dama jam'iyyu biyu za mu yi restricting, domin su ne za mu ga wanda dama wanda kamar zai je aike aike, wanda kamar zai je aike aike da an fara wata jam'iyya, kai ka san wace ce, waɗanne ne za su yi kunnen doki, waɗanne ne kuma 'yan baya, ko ba gane ba. Ta yi kuma wannan yanzu misali in ka dubi APGA a Kano, ai kaga ba za ka ta yi wani tasiri ba, amma a Anambra fa kaga gidanta ne wannan.
Ƙwarai da gaske.
To haka nan dai jam'iyyar abunan ƙungiyar namu take, kuma muna ba da duk wanda zai shigo mu taimaki Najeriya.
Kenan Kar wani ya sa rai ko kuma kuɗi ake biya, ko wani zai ce masa a ga fom nan na wani abu zai siya.
Ta irin wani in muka yi irin wannan ba mu nemi canji ba kenan.
A ko ba wasu za su iya.
Na gane, na gane. Airlink kam ai sanannu ne. Very soon ma in aka gama gyara website ɗin kawai za ka yi googling ka ga duk membobi a ko'ina ne suke.
Na'am, to masha Allah. To mu tsallaka ƙasashen ƙetare, mu je mu kalli mutuwar shi Papa Roma Francis, wanda ya sha yabo da yawa da kuma irin kalamai da yawa, musamman ma wajen da yake ta kai komo ganin cewar an kawo ƙarshen yaƙin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da Falasɗin. Wannan shi ya ja masa dubban magoya baya da addu'a na samun salama da fatan alheri a gare shi da dai makamantansu. Me za ka yi tsokaci?
Lalla shi yasa yau ma nake da na sa bakin kaya.
Na saboda jimami.
Yawa, don saboda jimami. Wato Pope gwarzo ne sosai sosai, tsayayyen mutum ne. Wanda yake bayan Papa Roma John Hall an daɗe ba a samu Papa Roma irinsa ba. Wanda yake Yi ƙoƙari ya nemi ya haɗa kai tsakanin musulmi da Kirista a duniya gaba ɗaya, ya kuma nemi ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya kuma yi tir da Allah wadai da mutane, wato tsagerin duniya waɗanda suke misali, wato waɗanda suke ƙoƙari su yi danniya da zalunci.
a duniya gaba
Komin girman ka, komin ɗaukakan ka, in ya ga cewa ka kauce ma san gaskiya da riƙon amana, ko kuma kana ƙoƙarin ka danne waɗansu mutane, to za ga baka tare da Pope Francis. Na'am, shi sauka aka yi aka bar masa, ba wai abin nan ba. Wancan Papa Roma shine ya ga ba zai iya ba dan shekaru da rashin lafiya da sauransu ya sauka. To shi kuma Pope Francis ya hau. Amma da ya hau ba a ga gibi ba, ko ba inda aka ce da wancan ne da abu kaza bai yiwu ba. Ya kai wa malaman musulmi ziyara, ahlus sunnansu da shi'ansu. Na tuna kasancewa na shi'a, ya kai ziyara gidan Ayatollah Sistani, kuma da ya zo ya faɗi gaskiyan abin da ya gani. Da ya je ma, da yake yana da tsawo, sai da ya rusuna irin bukkoki, irin gidajen nan ne dai na gano a ƙasashen Hausa, tunda ni na san gida. Shi da kansa da ya fito ce sai da na risina na shiga. Ya ce da na shiga kuma na ga tsofaffin kujeru, tsofaffu waɗanda suka daɗe. Shi ma da kansa ya zo ya ɗan zauna akan wani benci, muka yi maganganu da shi, kuma magana na fahimta. Ya ce na tadda Sistani tsoho ne, amma kuma kusan duk duniya da abin da yake gudana a cikin ta yana kansa. Kaga ya saba da malamanmu na zauruka a gida kenan, wanda shi karatun kawai ya sa a gaba, amma yana tafiya da zamani. Ya ce mun fahimci juna, kuma mun yi ƙoƙari mu kawo, mun yi alkawarin alaka da, sai ya yi alkawarin alaka da fadar Paparoma domin wajen kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kuma haka kuma yana ma yi Ayatollah kuma ne babban in ka tuna ya yi alaka sosai da Paparoma John Paul. Sun yi rubuce-rubucen wasiƙu, sun yi wa juna barka, kuma sun yi ƙoƙari a kawo kwanciyar hankali tsakanin musulmi da Kirista, musamman ma a Najeriya da muka rasa shi, wanda kana ganin kanka in kai Kirista ne to kai maƙiyin musulmi ne, in kai musulmi ne kana kai maƙiyin Kirista ne. Wanda zai kawo maka da labarai don ya haɗa ka faɗa da musulmi ɗan uwanka ko ya haɗa ka faɗa da Kirista ɗan uwanka, zai baka labarin abin da ya gudana can ne, wanda yake duk abin da suka yi suna gaban Allah. Yanzu Allah shi ya san yadda zai hukunta su. Kai kuma yanzu me za ka bar wani baya gare ka? Ba yanda za ka yi. Na taɓa lokacin daidai an yi juyin mulkin su Buhari, a Babangida ya yi wa Buhari juyin mulki, sai aka kai Solomon Lar a katina Solomon Lar ai.
Na san.
Ya zo da aka ɗaga gangar siyasa, ya yi shugaban fati, ya yi menene. To wata rana yana kurkukun Kirikiri, amma sai aka kawo shi LUTH, a asibitin koyarwa na jami'ar Lagos a Idi-Araba. Ni ko lokacin na Idi-Araba, sai na tafi da waɗansu yayuna, dukkansu kuma daga Plateau State suke, don ba kirkiro da Nasarawa State ba. Muka je muka gaishe shi. To da ya tashi, ni ne yaro a cikin su, da ya tashi sai yake cewa Bauchi, ya nuna su ya ce Benue, Benue Loko. Ya ce wa mutum shi wancan, ya ce to ni kuma ya dube ni sai ya ce Bauchi. Sai ya ce ana rigiman addini domin mu manya ba mu nan. Ya ce duk wanda ya ce ba za a yi sallah ba a Najeriya ya yi karya, wanda ya ce ba za a yi coci ba ya yi karya. Saboda haka domin mu manya ne, ku je waje ku faɗa ma sojoji su sake mu, mu koma gida mu je mu sasanta. To amma kash, lokacin da ya zo abin ya yi nisa, ko ba gane ba. Ya faɗace faɗacen sun zama sabo turken, wato yanzu an yi faɗa an buga, an yi buga an buga, an yi cirko cirko, yanzu an tsaya an yi cirko cirko, kamar zakaru ne su yi faɗa su tsaya, ko wannan na kallon wannan. Abin da muke fata musamman mu a iyalin da kuma yadda 'yan Najeriya suke yi shine to a rabu, wannan zakaran ya can, wannan ya can, amma a haɗu a wajen kiwo. Ko ba gane ba. To shine abin da muke fata kenan. Papa Roma Francis lalle ya ba duniyan Katolika wani irin gwadabe, ya sa ta a wani sirati wanda ko muke fatan wanda zai karɓi mukami daga wajensa ya ci gaba, wanda zai ɗauka bayan ya rasu kai nake nufi, ya ci gaba da halin dattako irin na Papa Roma Francis, mutum mai tsananin tsayawa abin da ya imani a kansa, mutumin da bai da mugunta, mutumin da bai da keta, mutumin da yake so a zauna lafiya, mutumin da yake sauraron kowane ɓangare, mutumin da ya yarda cewa duk wani ɗan adam ya dace ya samu ya shaƙi iskar da Allah ya bashi, kuma ya ci abincin da ya zo duniya rayu don ya ci, kuma ya yi abin da ya kamata ya wanda ya dace. Kai gaskiya dai ko ba komai an yi rashin jarumi, an yi rashin tsayayyen mutum, an yi rashin mutum mai fasaha, mai hikima, wanda yake ya damu da abin da ya sa a gaba ne kawai.
Mu leƙa ƙasar Amurka, inda shugaban ƙasa Donald Trump ke dab da cika kwanaki 100. Me aka ce a kai?
Shekaru 100n confusion, abinda Bature ke cewa rudani, confusion, shekaru 100n rashin inda aka dosa. Shi na farko tukuna ya ɗauka cewa dabarunsa ne da kuɗinsa da kuma biye-biyensa ne ya sa ya ci zaɓe. Shi yasa bai ɗauki kowa, yana ganin kowa ma spare taya ne, kamar yadda muke magana spare taya. Kai yana ga wata tayar ma ko spare ma ba za ta shiga ba. Shi kaɗai ya yi kiɗansa, shi kaɗai ya yi rawansa, kuma ƙarshen ta mai kalangun ma ya tsaya, shi ya zo yake damfe ba tare da ana kiɗa ba. Saboda haka kai in kana kallo ma baka san wace irin kiɗa ba, za ka iya cewa ya iya rawa ba, tunda babu kalangun da ake kiɗa, shi kaɗai yake rawa. To saboda haka shekaru ne dai na nadama, shekarun da na sani, shekarun yaƙi, kwana 100 kai na da na sani, kwana 100 na jawo Amerika baya, kwana 100 na wato turmusa hancin Amerika ta mutuncinta, na zub da mutuncinta, domin ya tsaya ya yi wa mutane ƙaulan baliga, kuma sun ce su haka ɗin yadda suke so za su yi. Ya da kaga kamar misali rigimarsa da China, na abubuwan da ya ta kakaba China, ita ma China ta yi ramako. So ya rage kwarjinin Amerika a idanun duniya. Dama can ba da zai ne, wato bai san duniya ba, Amerikan kawai sani. Duniya ta fara ta kare masa Amerika. Saboda haka da ya fito kuma sai ya ɗauki Amerika a matsayin wata Allah muzuru wa duniya, wanda duk abin da ta ce yana gani ita. Ya yi maganganu zai mai da Kanada ƙasarsa, zai ware tsibirin kaza ya mai da shi ƙasansa, zai yi kaza, zai kuma yi haƙi ƙasa kaza, zai kuma kafin ka ankara kuma ya riƙa yaƙin Huti, wanda kuma shi bai san waɗannan mutanen a wannan ƙasa ta Yaman ba, ba a taɓa cin su a yaƙi ba. Kuma duk wata daula wanda take takama in ta fara yaƙar Huti, to wannan sai ka ce mata to daular nan, kai kana iya zama ka ce to daular nan ta kusan kawo ƙarshe. Ba ƙarfi gare su amma Ta kusan rushewa.
Ta kusan rushewa.
Dama su ne makabartan dauloli. To saboda haka shekaru a kwana 100 ne na da na sani ma masana, na kuma dashe hasken Amerika, na kuma kunyata ta idanun duniya, na kusa na rage mata kwarjini. Ko zai canza ko ba zai canza ba, to Allah ya alam. Wannan kuma da akwai lokaci sai mu daɗe muna magana a kansa, amma dai shekaru ne kawai na ba za a tafa masa ba. In ma za a tafa to da hannu ɗaya ne, kako ba za ka ji tafin ba.
Na'am, to yana ganin duk da ma dai saura mana bai wuce 'yan mintuna 6 ba.
To a saurare masu.
To masu kallon mu, shirin Siyasar Ma Yau kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokacin naku ne, ga lambar wannan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawar dangane da abubuwan da wato muka tattauna. To ga wani kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah. To a kiran ya samu katsewa saboda kyawun rashin sadarwa. A agaran kallawo, kafin wani mai kiran ya ƙara shigowa, mu kalli korafin da manyan 'yan kasuwa dillalan man fetur suke yi na cewar ana samun wato karyewan farashin man fetur yana ƙara jefa su a cikin wani yanayi, abin da suke cewa kenan. To ba san me za ka iya cewa ba.
Ai an ce wato economic liberalization, an ce shi man fetur din ya shiga kasuwa ne ya tsamo makansa matsala. Kaga kenan idan ka zo idan muka je muka tsinko mangwaro da yake yanzu shi ake yayi.
Na'am, kafin ka ci gaba bari mu ɗauki kira da ko guda biyu ne. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdul Fattah, barkanmu da rana.
To barkanka dai da wannan lokaci.
Da kai da babanmu Gamawa muna mai barka da zuwa.
Amin ya Allah.
To tsakani da Allah ba zan ɗan je korafi ɗaya, wato kusan mu 'yan jihar Filato da yawa muna musu maganar sauraron kafar yaɗa labaran nan. Amma korafin da suke bamu tsakani da Allah rashin murya. Wanda sai an ƙura abu ne ko da ne ko wani abu da TV kan kafin a ji muryar tana fita. To kusan yau duk waɗanda na taba a jihar Filato yau sun tabbatar da muryar ma kwata ta yau ta fitar ko ta ya kowace rana rashin ji.
Amma kai kana ji?
Ai ni ma gaba ɗaya dai kaɗan kaɗan ta kawo ta koma dai tana na bar uzurin da nake na je nake sauraron ku a gaban TV kuma duk na ƙura holin ɗan abubuwan.
To insha Allah rabbi wannan korafin kayi shi a kunnen su injiniyoyi ne za su duba su gani.
To Allah ya saka da alkhairi. To ba zan tafi kai tsaye ba tattaunawar da kuka yi ba, dan ɗauki labari na farko na resign ɗin shi Hakim Baba Ahmad. Wato tsakani da Allah duk abin da ka ga wai ya koro ɓera da karani ya faɗa wuta, wai Hausa suka ce wai abin da yake cikin ramin ya fi wutar zafi. To duk da dai wannan gurin na ce akwai gyara, ba wata azaba da ta fi wuta azaba.
Na'am.
To idan ka ɗauko abin da Hakim Baba Ahmad ya zo ya faɗa, Kuma da martanin da shi Onanuga ya fitar, sai na fahimta shi Onanuga ne ko President Bola Tinubu ba su san ma irin waɗanda suke ɗaukowa su sa su ba ne sai daga baya. Ai shi a baya Onanuga ya ce wai Hakim Baba Ahmad yana wannan bayanin ne domin yana zargin kamar ya haɗa kai da 'yan adawa ne a zo a yaki wannan gwamnati. To shi ne nake so bari daman shi bai san Hakim Baba Ahmad ɗan jam'iyyar PRP ba ne, dan yana cikin BOT na People's Redemption Party, party na PRP. To kaga ya zama da aka ɗauke shi ma ba a san inda ya fito ba, ba a san ƙwarewar shi ba. Shi kuma da ya je ya ga waƙa cika tashin da ake yi a cikin fadar, ya ga ba zai iya tafiya da wannan gwamnati ba domin kar ta zo baya ta ayu. Wani Abdul Fatah da kai da babanmu gama, Allah ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai da gaske mutanen Plateau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Haruna Abubakar Haji ne daga Maiduguri.
Kai ma kana jin mu da kyau ko kuma kai ma kana da matsalar sauti a talabijin ɗin naka?
Wallahi matsalar sauti ne ya sa nake bari in kira ku. Kwata ba ma ji, mun kure rolin ɗin ba.
To shikenan, ba dama, insha Allah rabbi za a
Allah ya taimaka. Program ɗin abu ne da muke so wallahi, idan mun ga malam ya zo ya yi kora.
Eh, ba damuwa, duka wanda suke so za su iya ku bibiye mu duka na shafukan mu na yanar gizo, duk za ku iya samun wannan labari tun daga farko har ƙarshe. Za a sanya shi a YouTube da kuma Facebook da dai sauran shafuka da insha Allah. To a
To muna godiya, amma a taimaka tara mana wannan da.
Eh, ba damuwa, insha Allah rabbi, injiniyoyin suna jinka kuma suna kan aiki. To aka ramaka Allah, ka dai ji kiraye kiraye, musamman ma shi wannan, duk da ma dai na ga saƙonni da yawa suna ta shigowa, amma duk da wannan korafin a su injiniyoyi sun tabbatar, sun ce su kuma a wajen su komi daidai yake. To ba san ina matsalan yake ba. To ji bari mu ji mai tsokacin mai
zaka. Onanuga ya ba da ya yi magana ko shi dan uwanmu da ke Jos. Wato shi dan siyasa, shi fa abin da zai faɗa ya rama, kar wanda ya zarge shi ya masa tabo, ya masa illa fa, shi shine abin da zai faɗa, ba dole ya zama gaskiya ba. Yawwa, kawai da ka faɗi magana sai ni kuma in je in duba ni kuma ya zan yi in kada ka. To wanda ya san suka san siyasa, ko ba gane ba, wanda ya san siyasa to haka ɗin zai ɗauka akan siyasa ce, ba gaba ba ce. Saboda haka ce Onanuga yana iya faɗan komi domin ya gyara sunan mai gidansa. Shi kuma Hakim zai yi ta samun wajaje da zai na magana.
Kwarai da gaske.
Yawwa, to ku ɗauka akan siyasa ce kawai take faruwa kawai. Shi ɗan siyasa dama mai zai yi ya jawo ra'ayin mai jefa ƙuri'a, ko ba gane ba? Menene zai yi ya jawo ra'ayin mai jefa ƙuri'a domin ya samu ƙuri'an wannan mutum? Yawwa, to shingo kuma sun yi magana akan yanayin sauti.
Eh, akan yanayin sauti. Eh, saƙonni ne dai kawai da daban-daban da aka ta turowa. Wannan ke cewa, "Assalamu alaikum Malam Gama, barka da wannan lokaci, muna godiya da wato wannan abubuwan da ka kawo mana, kuma muna gode maka." Wannan kuma yake cewa, "Assalamu alaikum, mutanen Kaduna ne, muna maka fata alkai tare da fatan za ku koma gida lafiya." Wannan yake cewa, "Assalamu alaikum Abdul Fatah, ka tambaya mini Malam Ibrahim Gamawa, wai shin wani irin wai fashin baki ne, saboda abubuwan yana shiga da yawa, wai shi ma yana son ko a gutsura masa ne shi ba."
To na ba shi.
To lalle dai ka to akwai dai tambayoyi da duk dai abubuwa da yi da fatan alkhairi da gaisuwa dai, alhamdulillah. To ina ganin za mu so mu ji wani ɗinka na ƙarshe sai mu karkare shirin, domin kuwa sautin da kuke ta yi, su ma injiniyoyi suna nan suna turo sako na cewar su a wajen su babu matsala. To ina jin ko daga TV ku ne.
Za a nemi inda take.
Eh, saboda duk da ma mutane uku ne kawai, duk sauran ga sunan nan su kuma babu wanda ya ba da ba su cewar yana da matsala irin na sauti.
Wal sako na ƙarshe dai, mu yadda cewa mu 'yan Najeriya ne dukan mu, kowa zai iya mulkin Najeriya, kuma ɗan Najeriya ko ɗan arewa ko ɗan kudu ya zamanto damuwansa ba wai ɗan arewa mulki ba ne, damuwansa wa zai biya ma 'yan Najeriya buƙata. Mu ɗauka cewa idan aka samu in shugaban ƙasa ya zo ya zama shugaba, to shugaban kowa da kowa ne. Kuma dama demokradiyya ana kaman jariri ne, a faɗi a tashi, a faɗi a tashi har a miƙe.
Ƙwarai da gaske.
Saboda da haka duk ranar da Bayarabe ya ce ba zai zaɓi Bahaushe ba, Bahaushe ba zai zaɓi Ibo ba, Ibo ko ba zai zaɓi Bayarabe ko Bahaushe ba, to ƙasan an gama da ita, ba wai lokaci wai abu nan ba.
Ƙasa ta rushe.
Saboda haka yanzu son ƙasan ta zama ita ce gaba. Dan wani ya yi sata an ba shi mukami ya yi sata, a'a, za a samu kuma wani wanda zai samu mukamin kuma Ya biya ma 'yan ƙasa abin nan bukatunsu.
Na to, masha Allah, muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu duka duka za mu tana da tawarman shirin, sai kuma gobe idan Allah kai mu, ta da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Sanan jagoranci shirin, sai kuma wadda wato bakon namu da kuka ga mu tare da shi, Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban jaridar ta Dillaliya, haka kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masanin tarihi, kuma malami addinin Islama da dai sauransu. Sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa, Malam Umar Mamir Gombe, abokan aiki da suka taya shi ne zo muku, nake cewa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.